Talakan Najeriya ba shi da wani dalilin da zai sa ya ce yana jin yunwa, in ji tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Muhammadu Buhari. Ya ƙara da cewa mutane idan ma ba su yarda da Allah ba, ai yunwar jikinsu ta gaya musu. Bar ku ji daga farko.
Tunda muna da ƙasa, Allah kuma ya ba da ruwa. To wani dalili ɗan Najeriya zai je shi yana jin yunwa? Ya je ya noma mana. Ai akwai ma'aikatan da suka bar ofis da air condition suka je suka yi noma kuma suka amfana.
Da yawa.
Aha, to alhamdulillah. Mutane in ma ba su yarda da Allah ba, ai yunwa cikin su ta gaya musu.
Ba iya wannan ba, ya ƙara da cewa a lokacin da ya shugabancin ƙasar Najeriya babu wani laifi da aka aikata wanda ya zo gabansa kuma bai ɗau mataki ba, ma'ana bai yi hukunci ba. Bari ku ji.
Ni na so ka tsaya akan zamani na. Me ka gani ana yi na ɓanna wanda ka tabbata ya kawo gare mu ba a yi maganin shi ba?
Ga isa ya tambaya ɗazu, za ka ga an kamo mutum ya yi kaza, ya yi kaza, za a nuna shi a ce an kai shi gaban alkali da menene, daga nan ba za a sake jin abin da aka yi ba. Idan kai ɗan APC ne, kana iya duk laifin da kake so, ba abin da za a yi maka.
A to, ni dai to ai kun san dai a
Ke muku labari ya koma gajere, amma kuma fa tambayar da aka yi tsohon shugaban ƙasar Najeriya bai ba da amsar ta ba, ya kama inda inda. Shin me ra'ayinku tattare da wannan bayanan da tsohon shugaban ƙasar Najeriya ya fito da shi? Allah ya sa mu dace, ku ci gaba da bibiya, akwai manyan labarai suna nan zuwa.
Subscribe my YouTube.